Ba abin da za mu ce da Allah subhanahu wataala sai godiya, domin ina kyakkyawan zaton cewa za a samu dumanina, bi ma'ana za a samu nutsuwa. Wato da farko dai muna wa Allah subhanahu wataala godiya, a tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya tabbatar da mu a bisa wannan tsari na raya sunna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bani iko na raya sunna a karon farko, na sake kundumbala, na sake raya wata sunnar. To ina fatan wannan ya zama abin alfahari a gare ni da ku baki ɗaya, kuma ina fata ya zama wannan wata rana ce da ba za mu saba wato ainihin manta da ita ba. Da haka ba da irin gabatarwa da sauran bayanai da kuka sha daga gida, na san an jajja muku kunnuwa, an muku nasihohi. To ni ma a matsayina na jagora ya kamata a ce ni ma na yi bayani inda za ku fahimta juna. Da farko dai Halimatu Sadiya kenan, uwar gidana, wato ina mai ainihin farin cikin gabatar miki da wannan amarya tawa mai suna Khadijatul Kubra, amma ana kiranta da Khadija. Na'am. To saboda haka babban abin buƙata ta a nan shine ku yi ƙoƙari ku haɗa kawo kanku guri guda, saboda ni ma haɗin kanku da zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali na. Ayi biyayya, aljanna ku gaba ɗaya tana ƙarƙashin ƙafafuwa na, kuna kyautata haka zan yi dan dage ku shiga hankali kwance.
Da wa zan haɗa kai? Gaya min da wa zan haɗa kai? Ai babu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ina wuni ya?
Kai na dakata. Da ban wuni ba za ki gani? Na ce da ban wuni ba za ki gani?
Haba yayata, ki yi haƙuri. Aure ƙaddara ne. Kuma babu kyau mace ta rinƙa ɗaga wa mijinta murya na waje na ji.
Ke da Allah rufe min baki. Ce ko kallo kin ishe ni? Ga fa abokin yi na nan. Shi ne daidai da ni ba ke ba. Da kike magana ɗaga murya, muryan ki kotawa. Na faɗa na kuma faɗa, kai na faɗa jama'a gari su ji. Na faɗa bai nemi zaman lafiya ba a gidan nan.
Allah ya shirye ki.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Limaza hadasa anna hunaka baiwar Allah, ya akai haka? A Khadijatul Kubra, abin da kika zo gidan nan kar ki fasa wannan barazanar, kada ta barazana ki, ki janye kudirinki. Haka Allah ya kaddara rayuwa ce bayan da mutum zai yi.
Magana fa nake, magana nake.
A ta nake uzunaini ne suke ji, muna jin ki da kunnuwanmu, ko ba haka ba? Ki ta tsaye ki. To ni na gama zaune, ko ba haka ba? Tunda mu muka zauna ai kin ga lafiya muke kenan. Wanda ya tashi hankalinsa Allah ya tsine, wanda ya tashi suma a suma a kwance take, wanda ya miƙar da ita sama Allah ya lance shi. A to wannan kuma mutum shi ijo. Ga dai abin da muka faɗa.
Matsalar ku ce, matsalar ku ce ba ta bace. Matsalar ku ce. Ai na faɗa na kuma faɗa. Wallahi talla tun da ka kawo min wannan karuwa a cikin gida, ba kai ba zaman lafiya. Jama'a su ji gaba ɗaya. Babu zaman lafiya a cikin gidan nan. A shiga ina? Zo mana! Kar ka shiga fa! Ka zo na ce maka! A shiga ina ban gane a shiga ba. Billahi lazi.
Matana ga uwar gida ga amarya.
Barbarna da akwai batu zama da kishiya ban saba ba. Ni nazari yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Ga fili ga mai doki uwar gida ce ko amarya. Sai dai ai ɗaya domin zama da kishiya ban saba ba.
Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami ba. Ko bi da kamata na ne ba zan yi bambance ba.
Uwar gida ta yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Aure alkhairi ne zama da kishiya ba illa ba. Zaɓi da kanka ko ni ko kuwa amarya. Domin bani da kai ba za ka yi ƙarin amarya. In kuwa sai ta zauna sai dai ai zaman tsiya. Ni ba zan jure ba zama da kishiya ban saba ba.
Addini ne sunna ce ne kwaikwaya, a gunki ta zama yar uwa, ki daina zancen kishiya. Zan adalci gare ku ba wani wariya. Ki nazari da tunani ba a kanki ne aka fara ba.
Ladabin kyanwa kike jan ɗamarani zan daɗa.
Shirin shaiɗan shi ne ke miki tunkuɗa. Da zuciya in kin biye ta to ba za ki ga daidai ba.
Kyawun niyya yaya ta alkhairi ne, sannan duk mai haƙuri ƙarshe za ya ci riba ne. Kanku ake ji ni dai na toshe kunne.
Ga mai rabo alkhairi aure ba zai zama illa ba. Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami.